Da muka je za a gani mu da ko za a taɓa wannan wurin, gwamnan jihar nan ce mutane na ne a wurin nan. Ba mun hana ku neman abinci ku bane. Mun zo da tsari ne, in kun yi haƙuri ta abin da za mu yi kwana ɗaya da mu tafiya. In ya so da abin da kuke yi ku yi, ba mu da ku ba bakan magana. Mu da ku ba ma yi sai da ku, kuma ba ku yi sai da ku. Da haka ba magana bakan magana ba ce ba. Magana ce ta mu da ku a zo a gyara. In an gyara wata rana sai labari.
Ni dai bai yi.
Kai, daga cikin da ake zuwa damben ƙasa bayan ai mata kowa yana tubewa. Saboda ka ɗan dambe ku tube ku yi dambe ma mutane. Kowane ɗan dambe ya tube, duk wani ɗan dambe ya tube. Ɗan dambe kudu da arewa kowa ya je tube. To kuma ni saboda an zo Maraba ne za ku tube ba. Kai, shagon wuce ga shagon Lawali ba ya fi ƙarfin ka wallahi. Ni kaɗai ne kiwo na tallabe shi shagon Lawali. Ga rami a gaba na da Allah tallabe shi. Gwada mai, gwada mai, gwada mai, gwada mai shagon Lawali Gusau. Wallahi shagon ka ruga da gudu shagon abincin ka da wahala. Wallahi a gaba na ba ka haɗuwa shagon Lawali ƙarya yake yi. Ka sake, ka sake shagon Lawali ka hura su. Ku je da masuri, masuri. Shagon Lawali duka annabi jiki ɗan bora wannan kai a gaba da ba ka faɗuwa wallahi ne wata rana. Kai shi gudu, kai shi gudu, sama da kasa zaka mai, sama da kasa, sama da kasa ɗan bora wannan kai wa asha ba wuce gam kar ya nake ya gaji, ya gaji, sallame shi, ya gaji, kora shi, kora shi, ɗan bora wannan karo shi ta hanci, hancin zaka da ka, hancin zaka da ka, hanci, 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 kar ka da ke iska, kar ka da ke iska, shagon wani masuri, masuri, masuri. Shaibu soja, na binne jaki a tsakiyar filin nan. Na binne jaki a tsakiyar filin nan, Shaibu soja. Ya ce ba ku iyawa ga dogon kyallu. Me kake jira? Dan Allah kuma ta ne ba na sai wannan damban. Dan ba ku yi duka. Babu da sabaira wallahi tallahi idan ban fashe ba. La hawla fi sha'ati lahi. Wallahi Katsinawa sun zo da laya mai wuta, ƙarya suke yi. Ƙarya ne ba su iyawa. To mun san wanda ya turo ka ƙungiyar Katsina. Wallahi amma dai aboki na kuma ba su kuce ne. Amiri ne da Tambol. Shugaban ƙasar yan dambe ko sun kiya mana tara sai yadda wallahi ba ba da karamai da kake jira ta kuma ba ka karamai karamai da Allah ba ka ni wallahi dan ne kina kallon ka ya kamana Sardaunan matasa yana kallon ka babu da ka tsaya ka 'Yan kallo,
Allah shi ma sarki musulmi.
Kun ga muna taro da dambe don babu mai son a ji mana shi. Kowa ya zo daga wata jiha don ya ci koyi. Duk mai son ganin dambe ya taho gobe. Gobe da safe akwai dambe tsakanin Kano da Katsina. A dama Nasarawa ta da Nasarawa ta da nuna yau. Nasarawa ta da nuna. Kai, duk jiha guda suke wallahi, duk ɗan Nasarawa ne. To, aha. Aha. Wallahi auta bai tsoro. Bai tsoro wallahi. Game ku kai. Babu kai ga shi yana buga buga. Me aka la ilaha illallah. Ashe ba ban za ta ba. Aha. To. Aha. Su sha ruwa da Allah. Yau 31 ga wata. A'a, Abuja.
Za su daga. Za su daga. Za su daga. Wai. Wai. Wai.
Zaki kare fada dogon yaro ya mama gudu.
Za mu garori ai mun taba cin uban ka sani. Jaki ba muka binne ba. Jaki. Jaki mai ƙaho. Akwai. 4-0 za mu musun Allah ya sa da 4-0. 4 plus 4.
Za su gaida Matawallen Maradun. Yawa yawa, za su kai gaisuwa ga manya, za su kai gaisuwa ga manya. Masu zuwa na gaba, sauran yan wasan su guda biyu suna kan hanya, za su taho da dare nan. Nan za ku shiru nan.
Ɗan gidan Alhaji Ali Ganin Bello, Dogon Aleka, Shagon Madaki ko kuma Takwasara na kan hanya.
Ta ga cikin jihar Kano za su gaida manya. Ɗan gidan Alhaji ne a gaba, Ali Ganin Bello, a Ali Ganin Bello. Ta masu yi da ta Abdullahi Umar Bello Masari, babu shagon sanda, babu shagon sanda a gaba. Gobe a kusa da su da jihar Kano da safe. Mai girma mai daraja Matawallen Maradun shi zai buɗe wannan taro da addu'a. Muna so ya shiga tsakiyar fili don ya yi bayani a wurin. Mai girma Matawallen Maradun shi ne zai buɗe wannan taro. Mai girma ciyaman kafin ciyaman, sannan Sardaunan matasa shi ma, tunda harkar matasa ce, shi ma zai yi bayani idan Matawallen Maradun ya buɗe. Turaki namu, turakin Maradun
Musamman ga al'umma jihar Nasarawa waɗanda suka samu karɓar baƙi, waɗanda wannan al'ada ta Hausa, wato damben gargajiya, wani abu ne wanda mu a jihar Nasarawa dole mu gode ma Allah, domin abu ne wanda aka kawo muna wanda zai ƙara shiga tarihi a wannan jiha, musamman irin jihohin da suka zo game da su gudanar da wannan gasa. To, babban kira gare mu shine wannan abu ba yau kuka fara gabatar da shi ba, kuma tun farko an yi take na zaman lafiya, wanda shi na ɗaya daga cikin abin da ya baku wato ƙarfin gwiwa na a gabatar da wannan wasa. To, dalilin haka muna roƙon Allah, wannan 'yan wasa da suka kasance a wannan jiha, suka zo lafiya, suka ziyarce mu domin gabatar da wannan wasa, muna roƙon Allah, wannan al'umma, Allah ka sa su ƙare wannan wasa lafiya, kuma Allah ka ba da nasara a cikin irin wannan wasa. Don haka ni mai magana ni ne Alhaji Aliyu Musa Turaki Tafidan Gurku, kuma board member na Nasarawa State na aikin hajjin jihar Nasarawa. Don haka ina magana da yawun gwamnatin jihar Nasarawa. Wannan lamari lamari ne wanda gwamnatin jiha ta yi na'am da shi, kuma za ta turo da yadda Allah. Gobe akwai kwamishinoni wanda za su halar wannan wuri domin su ga nan mai idanunsu. Mun ba mu ƙarasa albarkaci yadda muke ganin wasu jihohi suna ba mu shawa idan suna gudanar da wannan abu. Yau Allah ya kawo mu a ciki, za a gudanar da shi a jihar Nasarawa. Mun gode ma Allah, Allah ya tada ku lafiya game da wannan wasa da aka shirya.
Allah da Annabi, duk wani al'ada nashi na tsiya da ya sani dan yana da shi, dan Allah ya yi ƙoƙari ya ajiye shi daga waje, ya shigo salon alon, ya shigo a mutunce, a cikin mutunci, kuma mutunci irin mutunci nashi, ya ƙara ma kansa mutunci, ya shigo a mutunce. Abu na biyu shine, dan Allah da Annabi, kiran da zan sake ma matasanmu gobe, dan Allah muna da manyan baki. Wannan waje gida za mu kasa shi kamar kashi uku ko biyu, kamar inda aka gan shi a yanzu a haka. Da Allah zai zama kamar wancan ɓangare dan aka nuna ya zama gefen da dukkan wani mai shan sigari, balantana wiwi ma za mu sa dokan sayan Allah da dan yanayin bakin da za su zama a cikin gida. Wanda ya kama za su sha ɗan sigari, dan abin su kuda waye waye, za su zama daga gefe nan. Da Allah mu yi haƙuri, mu ba ma kanmu wannan mutunci da daraja, ko da na awa 1 ne zuwa 2, dan dalilin bakin da za su zo mana. Wanda kuma ya ga yana da uzurin lalle ba zai iya zama awa 1, 2 bai kunna wiwi ba, kuma hana shi ba, zai iya tashi ya koma daga gefen cikin gidan nan. Dan Allah ya kunna ya dawo, kur ya kunna a cikin jama'a. Dan Allah muna roƙa ne, muna neman alfarma ga matasanmu da dukkan jama'an da ke wannan gida, dan zaka kunna cikin jama'a baka san wa yake.